Mai kallo da sauraron gidan talabijin na Unity TV, barkanmu da sake saduwa da kai a cikin shirin jaridunmu a yau. Shirin jaridunmu a yau shiri ne da yake mai da hankali ga jaridun ƙasa Najeriya da labaran da suke ɗauke da shi, idan lokaci ya bada muka ɗanyi sharhi. A yau 16 ga watan Agusta na shekara ta 2022, kuma Abdulhafiz Abdullahi Aliyu ne zai gabatar da shirin. Za mu fara buɗe kallabin shirin da jaridar The Nation, inda ta ɗauko babban labarin ta dangane da rikicin jam'iyyar PDP ne, inda shi shugaban jam'iyyar Ayu ya aika wa Wike da kuma sauran 'yan jam'iyyar saƙo, inda ya ce ba ni da shirin barin kujerar PDP a yanzu. Kuma wannan labari yana nan a shafi na 4 na ita jaridar The Nation. Tun bayan dai da shi gwamna Wike na jihar Rivers ya rasa takarar kujerar shugabancin ƙasa a ita jam'iyyar tasu ta PDP, suke ta kai ruwa rana tsakanin shi da 'yan jam'iyyar, inda yake ta ikirarin cewa sai shi Ayu ya bar wannan kujera. To shi ya ce ba shi da niyyar ya bar wannan kujera. Sai idan muka tafi labari na biyu a jaridar The Nation, zamu ga ta ɗauko labari ne dangane da yajin aikin da ƙungiyar ASUU take ciki, inda ita ƙungiyar ASUU ta zargi gwamnatin tarayya da cewa gwamnatin tarayya ba ta da gaskiya game da kawo ƙarshen yajin aikin da ake gabatarwa, a yayin da kuma a yau Talata ake sa ran ita ASUU ɗin da kuma ministan ilimi na nan Najeriya za su tattauna game da matsalar yajin aiki. Wannan labari yana nan a shafi na 5 na ita jaridar The Nation. Idan muka tafi shafi na 5 ɗin a jaridar The Nation, za mu ga ta ɗauko labari ne da ke cewa ayyukan kasuwanci suna kan bunƙasa a kudu maso gabashin Najeriya, inda ta ɗauko labari da ke cewa ayyuka kasuwanci suna ci gaba da bunƙasa a kudu maso gabashi na ƙasar Najeriya. Kuma wani labari yana nan a shafi na 5 na ita jaridar The Nation. Labari na ƙarshe a jaridar The Nation labari ne da ke cewa kotu ta ɗage ƙarar da Macina ya shigar gabanta akan Ahmad Lawan. Shi dai Macina shine wanda yake ikirarin cewa shi ya lashe zaɓen tikiti na sanata na Yobe, a inda kuma shi kuma kakakin majalisa Ahmad Lawan shi ma yake cewa shi ya kamata ya koma wannan majalisa. To kotu ta ɗauke, ko mu ce ta ɗaga wannan magana ƙarar zuwa wani lokaci. Kuma wannan labari yana a shafi na 3 na ita jaridar The Nation. Idan muka ɗauko jaridar Daily Trust, za mu ga ta ɗauko babban labarinta ne da ke cewa kuɗin makamashi da kuma abinci sun ƙara hauhawa a shekaru 17. Wannan labari yana nan a shafi na 4 na ita jaridar Daily Trust. Idan muka tafi shafi na 19 a jaridar Daily Trust, za mu ga ta ɗauko labari ne da ke cewa dalilin da ya sa muka ƙirƙiri bankin da babu kuɗin ruwa, a cewar shugaban bankin Jaiz Bank. Wannan labari nan a shafi na 19 na ita jaridar Daily Trust. Bankin Jaiz Bank shine banki ɗaya tilo a ƙasar Najeriya da yake gabatar da kasuwancin shi ba tare da karɓan kuɗin ruwa ko riba ba. To kuma yana ci gaba da bikin kafawar shi shekara 10. Idan muka tafi shafi na 29 na ita jaridar Daily Trust, zamu ga ta ɗauko labari ne da gangane da shi ɗan takarar jam'iyyar PDP wanda zai mata takarancin shugabancin ƙasa, Alhaji Atiku Abubakar, da ke cewa ƙudurina shine hidimtawa 'yan Najeriya, in ji shi Alhaji Atiku Abubakar. Ya ce ƙudurin shi shine ya bautatawa ko kuma hidimtawa 'yan ƙasa Najeriya. Kuma wannan labari yana nan a shafi na 29 na ita jaridar Daily Trust. Labari na ƙarshe a jaridar Daily Trust labari ne da ke cewa dangane da zaɓen ƙasar waje a ƙasar Kenya, inda zaɓen Kenya ya bijire da zanga-zanga murna su ne suka biyo bayan nasarar da Ruto ya samu. Wannan labari na nan a shafi na 26 na ita jaridar Daily Trust. Jaridar Daily Sun ta ɗauko babban labarinta ne dangane da matsalar rashin tsaron a ƙasar nan, musamman a yankin Arewa, inda gamayyar ƙungiyoyi suka gayyaci gwamnonin Arewan, suka kuma buƙaci cewa su musu bayani mai yasa har yanzu ita wannan matsala ta tsaro a nan Arewa har yanzu bata kawo ƙarshe ba. Wannan labari yana nan a shafi na 6 na ita jaridar Daily Sun. Idan muka tafi shafi na 27 na jaridar Daily Sun, dangane ne da tantance kwamishinoni da majalisar wakilai ta jihar Kano za ta yi a ranar 25 2 ga watan Agusta ɗin nan, inda kwamishinoni guda takwas za a tantance su, biyo bayan waɗansu wanda suka ajiye aikinsu domin yin takarkaru a mazaɓu daban-daban a ita jihar ta Kano. Idan muka tafi shafi na biyu a jaridar Daily Sun, zamu ga ta ɗauko labarin yadda ke cewa hauhawan farashin kayayyaki ya ƙaru da kaso 19.64% cikin 100 tun daga shekara 2015, a cewar hukumar NBS. Wannan labari na nan a shafi na biyu na ita jaridar Daily Sun. Labari na ƙarshe a jaridar Daily Sun ta ɗauko labarin ne dangane da zaɓen da aka gabatar a ƙasar Kenya, inda shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya taya zaɓaɓɓen shugaban ƙasar Kenya Ruto, yayin da kuma ya ce ya yaba da hukumar zaɓe yadda lokacin da ta gabatar da wannan zaɓe. Wannan labari yana nan a shafi na 7 na ita wannan jarida ta Daily Sun. Jarida ta ƙarshe a wannan rana ita ce jaridar Daily Sun in Leadership. Jarida ta ƙarshe ita ce jaridar Leadership, inda ta ɗauko ita ma babban labarin ta ne dangane da rikicin jam'iyyar PDP, inda ta ce rikicin jam'iyyar PDP yana ƙara tsami, inda Ayu ya kira da ya siffanta Wike da cewa yana yaudarar kansa. Ya ce yana da sauran shekara, ya ce an zaɓe su ne domin ya gabatar da shugabancin jam'iyyar PDP a shekara 4. Wannan labari yana nan a shafi na 7 na ita wannan jarida ta Leadership. A shafi na 8 a jaridar Leadership ta ɗauko labari da ke cewa duhu yana yunƙurin tunkaro 'yan Najeriya yayin da ma'aikatan wutar lantarki suke shirin faɗawa yajin aiki a gobe Laraba. Kuma wannan labari yana a shafi na 8 na ita wannan jarida ta Leadership. A shafi na 6 a jaridar Leadership ta ɗauko labarin ya dangane da cutar nan ta ƙyandabbirai, inda Najeriya ta samu sababbin waɗanda suka kamu da cutar har su guda 60 a jihohi 19 a Najeriya. Kuma wannan labari yana nan a shafi na 6 na ita jaridar Leadership. Labari na ƙarshe a jaridar Leadership yana nan a shafi na da zamu ɗauka shine yana nan a shafi na 21 na wannan jarida, inda take cewa akwai yiwuwar ƙarin kuɗin ruwa yayin da hauhawar kayayyakin farashi a Najeriya yake ƙaruwa da kaso 19.64. Wannan labari yana nan a shafi na 21 na ita wannan jarida ta Leadership. To duka duka, mai kallo da sauraron gidan talabijin na Unity TV, a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri na jaridun mu a yau. A madadin hukumar gidan talabijin ta Unity TV, ni da na gabatar, Abdulhafiz Abdullahi Aliyu, nake cewa mu huta lafiya.